An ya'anu bi tarbiyati abna'ihim, wato su mai da hankali akan tarbiyyar ‘'ya'yansu, ala muraqabatillahi ta'ala wa annahu muttali'un alaihim, wato a riƙa nuna wa yara muraqaba, cewa duk inda kake Allah yana tare da kai, yana ganin ka, yana jin ka, yana kula da kai. Sai na ce fagarsu hadhihi al-aqida, kaga cusa ma yara aqida, ko fagarsu hadhihi al-aqida fi nufusil abana, cusa aqida a cikin zukatan 'ya'ya, huwa ta'ziz limartabatil ihsan lidini, wato ana martaba ihsani ne a zukatan yara. Menene ihsani? Anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. A shuka aqida mai kyau a cikin zukatan yara, wa tuhayyatihim limuraqabatillahi jalla wa ala, kuma a tanaji yara don su zama suna da muraƙaba ga Allah mai girma da ɗaukaka fi jami'i af'alihim, a cikin dukkan ayyukansu. Ka jawabihi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa, wa huwa al-isan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah, in kai baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. La siyama fi hadha zaman, musamman ma a wannan zamani, alladhi intasharat fihi ajhiza al-iktoriya, muna ji ko al-iktoroniya, wa ma yahsulu fiha min at-ta'thir salbi diniyan wa ijtima'iyan wa akhlaqiyan, musamman ma a irin wannan zamani da irin kayayyakin nan na electronic suka yawaita a tsakaninmu, wayoyin nan ne na hannu, kwamfuta ce, waye, ga dai abubuwa na muwasala daban-daban wa'inda ake amfani da su don a ɓata addinin mutum da aƙidan mutum da community da kyawawan ɗabi'u. To dole sai an yi taka tsantsan, an mai da hankali wajen koyar da yara aƙida. Wa qad Harisa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ashadda al-hirs, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kwaɗayi, matsanancin kwaɗayi, ala bayani hadhihi al-aqaid, wajen yin bayanin wannan aqida, wa garsiha, da shuka aqida ko dasa ta, fi nufusin nashi'a, wato a cikin zukatan yara masu tasowa. Kamar yadda hadisi ya zo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Allah ya da su, yace: kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallam yawman, wata rana ina bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yana nufin akan abun hawa, jaki ko doki misali ko raƙumi. Faƙala ya gulam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min: ya kai yaro ƙarami, inni uallimuka kalimatin, lalle haƙiƙa ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazuk, ka yi ƙoƙari ka tsare dokokin Allah, kai ma sai Allah ya tsare ka. Ihfazillaha tajiduhu tajahaka, ka kiyaye dokokin Allah sai ka samu Allah a gabanka. Duk inda ka fuskanta sai ka ga Allah yana tare da kai kuma yana taimakonka. Wa idza sa'alta fas'alillah, kuma in ka tashi roƙo, roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, kuma in zaka nemi taimako, nemi taimakon a gurin Allah.
Wa'alam, kuma ka sani, annal umma, kaga al'umma gaba ɗayanta, lawujtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, inda duk gaba ɗayan al'umma za ta taru akan ta amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka, wallahi billahi ba za su iya amfanar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da Allah ya riga ya rubuta za ka samu wannan abin. Yau in ka gamu da ni bisa ƙaddarawa, sai na ɗauki 1,000 na baka ko 500 ko sama da haka, to tuntuni abin a rubuce yake a Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta a wannan ranar, a wannan lokacin, sai mun haɗu na baka wannan abu. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, inda mutane za su yi gangami gaba ɗaya su yi ittifaƙi akan suna so su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya riga ya rubuta wannan abun zai faru a kanka. Tuntuni rufi'atil aqlam, an riga an rubuta wannan abun a Lauhul Mahfuz, hamma an ɗauke alƙalumma, waje fatusu, takaddun ma sun bushe. To duk Allah, idan har an gane wannan tauhidin, me zai haifar da rikici tsakanin jama'a? Babu. Ba abin da zai haifar da rikici. Ni tun daga lokacin da Allah ya fahimtar da ni na gane arzikin da Allah mai girma da ɗaukaka ya riga ya rubuta mun rubutacce ne, ba wanda zai hana ni abin da Allah ya riga ya rubuta zan samu. Wallahi billahi, tun daga lokacin na zaunar da zuciyata lafiya. Zo ina rikici da kai, muna gogoriyo akan duniya, wai in riƙa ma tunanin wai ka tsare min wani abu ko za ka hana ni samun wani abu, to me ya kai ni wannan hayaniyar? Dangane da wannan, idan da al'ummar musulmi sun fahimci wannan, da duk wa'innan hayaniyoyin da ake yi da ba a yi su ba. Yanzu ba 27 muka dosa ba? To yanzu maganan da ake ciki, Allah ya riga ya rubuta tuntuni a Lauhul Mahfuz waye zai zama shugaban ƙasa a 2027. Allah ya riga ya gama rubutawa. Mu da ba mu san gaibi ba, sai dai a mu mi ta hayaniya ya mu ya mu. Amma Allah ya riga ya gama rubuta wane ne shugaban ƙasar da yake kai ne zai sake komawa, a'a wani ne zai zama, a'a cikin gwamnonin nan ne Allah zai kaddara, a'a cikin 'yan takarar shugaban ƙasar ne a ƙasar waninsu zai samu shugabancin ƙasar. Wallahi billahi, abin yana can rubuce a Lauhul Mahfuz. Sai dai kawai mu a banmu mi ta hayaniya ya mu ya mu. To in har Allah ya kaddara mun fahimci wannan, to ina wani maganar hayaniya tsakanina da kai? Ina wani abin hayaniya tsakaninka da wane? Ina abin hayaniya tsakanin wane da wane akan abin da Allah ya riga ya rubuta? An ɗauke alƙalumma, takaddun ma sun bushe. Haka Allah ya riga ya gama zartar da waye zai zama gwamna a jihar Kaduna. Wanda yake kai ne zai ci gaba, a'a wani ne daban, wallahu a'lamu. Abun yana nan rubuce a Lauhul Mahfuz, an riga an gama.
Saboda haka mu koma mu fahimci tauhidi da kyau. Shi yasa idan Allah ya nufa mutum ya fahimci tauhidi, sai ka ga bayi jin tsoron kowa in ba mahaliccin shi ba. Wasu tarbiyya lahu atharun mudammar alal abna'i wal walidai wa alal mujtami na to fa. To ba ni naka, ni damun wannan irin wanda ake bugawa a kawo ne in gyara shine rabin nan din. Wa min at-tauhid ma'rifatul wala wal bara, wato yana daga cikin tauhidi mutane su gane ma'anar alwala'u wal bara'u, jibinta ko kangarewa Allah kaɗai kurin ake mawa. Wa minal wajibu lana, yana daga cikin abin da yake wajibi gare mu an nu'allima auladana, mu karantar da yaranmu, wa nurabbihim, mu tarbiyantar da su ala ma'rifatul wala wal bara fil islam, mu sanar da su abin da ake kira alwala'u wal bara'u a musulunci. Wa ma'ana zalika, abin da ake nufi, fa innahu ba'da muhabbatillahi wa rasulihi, bayan son Allah da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tajibu muhabbati auliya Allah, to ya wajaba kuma a so masoya Allah, wa ma'adati a'da'ihi, kuma a riƙa kyama ko a riƙa gaba da maƙiyan Allah. Fa min usulil aqida al-islamiyya, yana daga cikin aqidar musulunci, annahu yajibu ala kulli muslimin, ya wajaba ala kulli muslimin, akan kowane musulmi, ya dinu bi hadhihi al-aqida, wanda yake addini da wannan aqida, an yuwaliya ahlaha, ya jibinci masoya Allah, wa yu'adi a'da'aha, kuma ya kyamaci wa'inda yake maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa yuhibbu ahla tauhid wal ikhlas wa yuwalihim, ya riƙa soyayya ga mutanen tauhidi masu yin abu don Allah, kuma ya jibinci al'amarinsu. Wa yubghidu ahlal ishrak, kuma ya riƙa kyamar, ya riƙa fushi da waɗanda yake masu shirka da Allah, wa yu'adihim, kuma ya riƙa gaba da su. Wa zalika min millati Ibrahim, wannan ita ce hanyar Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, allazina umirna bil iktida bihim, wa'inda aka umurce mu da mi koyi da su, haifu ya kulu azza wa jalla, inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kad kanat lakum uswatun hasana.
كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Sai ka maimaita.
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم.
Masha Allah.
إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙarƙanar lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Haƙiƙa koyi mai kyau ya tabbata gare ku. A ina za ku koyin? Fi Ibrahim, cikin al'amarin aƙidar Annabi Ibrahim alaihi salam, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da su. Iz qalu liqaumihim, a yayin da suka ce wa mutanensu, kai ku saurara, inna bura'a'u minkum, mu mun barranta daga gare ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun barranta daga abin da kuke bauta mawa wani Allah ba Allah ba, kafarna bikum, mun kafirce maku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha, kuma tun daga yau gaba da kiyayya ta ci gaba da faruwa tsakaninmu da ku abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu. In kun ga mun daina gaba da kiyayya da ku, har sai kun dawo kun yi imani da Allah shi kadai. To ku al'ummar musulmi masu imani, ga koyin da aka ce ku yi. Ku yi koyi da irin aƙidar Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da shi da mutanen shi suka miƙe suka gaya masu, inna bura'a'u minkum, mun barranta daga gare ku, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, mun barranta daga abin da kuke bauta mawa wani Allah ba Allah ba, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawa, kuma gaba da ƙiyayya ta auku tsakaninmu da ku har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Ina ne ba a yadda ni koyi da al'amarin Annabi Ibrahim ba? Illa qaula Ibrahim la astaghfiranna, illa qaula Ibrahim la abihi, inda ba a yadda ku koyi ba irin maganar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gaya ma baban shi, ya ce la'astaghfiranna laka, zan nema maka gafara a gurin Ubangiji. To wannan kalmar ba a yadda ku faɗe ta ba, tunda shi baban Annabi Ibrahim alaihi salam ba musulmi ba ne, don haka Allah bai yadda a roƙa mai gafara ba. Kaga wannan kenan. Kaga a nan mutane, kamar yanda wani lokaci mu masu wa'azi muke faɗi, Allah yana cewa afala ya tadabbaruna alquran?
أفلا يتدبرون القرآن؟
Am ala qulub
أم على قلوب أقفالها؟
Afala yatadabbaruna alquran, wai mutane ba sa tadabburin alqur'ani ne, koko akwai makullayya ne da kwaduna da aka kukkulle zukata ba sa fahimta? Kaga a nan abin da ake nuna mana, ko Annabi Ibrahim alaihi salam ne babanka, to a inda ya saba wa umarnin Allah ba a ce ka bi shi ba. To amma wannan karatun ba kowa ya gane shi ba, ba kowa ya gane wannan karatun ba. Ƙiri-ƙiri za ka ga mutum kila mai wa'azi ne, ƙiri-ƙiri za ka ga mutum kila mai wa'azi ne, Idan wani malamin shi ya saɓawa umarnin Allah ko ya saɓawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ya karanta la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, duk da haka sai ya tabi ta zaidai akan kuskure. Wato kafin ka samu malamin tauhidi a wannan karnin irin Malam Abubakar Mahmud Gumi yana da wahalar gaske. Kafin ka samu malami wanda ya iya teaching method, yake koyar da ɗaliban ilimi sunna, madarar sunna, madarar tauhidi, wallahi billahi kafin ka samu wani mutum wanda ya zarce Malam Abubakar Gumi a wannan karni yana da wahala. Domin Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, bai yadda a bi shi bisa kuskure ba. Ba kowa ke iya gane wannan ba. Alaramma, ka san Alƙur'ani sai da kwatance. In ba a kwatance ba za a gane ba. Ko za ka tuna wata aya da Allah ya ce bai dace manzon Allah ya anshi fansa ba, ya kama fursunonin yaƙi, hatta yuskhina fil ardi?
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Me yasa?
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. والله عزيز حكيم.
Abin da ya faru, an kammala yaƙin Badar, sai aka kama fursunonin yaƙi. Bayan da aka kama fursunonin yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tabling ɗin issue ɗin a gaban sahabbansa radiyallahu anhum, akan su ba shi shawarar ya za a yi da kamammun yaƙin nan. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya miƙe gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka ba shi izini ya yi magana. Ya ce, ya Rasulallahi, ni ra'ayina da fahimtata, kamammun yaƙin nan da aka kama dukansu mafi yawancinsu duk ‘yan uwanmu ne na jini. To abinda za ka yi, ya Rasulallah, haɗa kowa da ɗan uwan shi na jini daga cikinmu kawai mu daddatse masu kai, su gane addinin nan na Allah ne, ba wasa ake ba. Ni wannan shine ra'ayina, in ji Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wannan shawara da Sayyidina Umar ya kawo, manzon Allah bai ji daɗinta ba. Sai aka ga fiskar manzon Allah ta canza, ya ɓata rai, bai goyi bayan ra'ayin ba. Sai aka dawo aka tuntuɓi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, to kai kuma Abubakar, menene ra'ayinka akan wannan mas'alar? Sai Sayyidina Abubakar ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara, ya ce, ya Rasulallahi, ni a gani na kowa daga cikinsu mu ɗora mashi wani mablag na abin da zai fanshi kanshi da shi, wanda bai iyawa mu ɗora mai wani aiki ko karantar da 'ya'yanmu ko wani abu wanda zai yi. Sai aka ga fiskar manzon Allah tana walwala, tana sheƙi, ya ji daɗin wannan ra'ayi na Sayyidina Abubakar. Bayan an ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar har an zartar, gari ya waye, Umar bin Khattab radiyallahu anhu sai ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaishe shi.
Sai iska manzon Allah shi da Sayyidina Abubakar suna kuka. Lafiya? Can da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurara, sai ce, ya Umar, shawarar nan ne da na bujiro maku jiya, ka faɗi ra'ayinka, Abubakar ya faɗi nashi ra'ayin. To wallahi idan da Allah ya ƙaddara za a saukar da azaba akan hukuncin da muka yi, ma naja minna ahadun illa anta ya Umar, da babu wanda zai tsira daga cikin mu sai kai ya Umar, domin ra'ayinka Allah ya ɗauka. Shine Allah ya ce,
ما كان لنبي أن يكون له أسرى.
Ai bai dace ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ce yana da fursunonin yaƙi.
حتى يثخن في الأرض.
Ai abin da ake so a dakata har sai an kwararar da jinin kafirai a doron ƙasa.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Ku turiduna aradar duniya, ku ɗan amfanin duniya kuke kallo, wallahu yuridu al-akhirah, alhali shi Allah abin da yake hangan maku lahira ku. Ka gani? To yau inda a yau ne, bisa kaddarawa Yusuf Samba ya kawo wannan shawarar a wani gurin, shi kuma kila shugaban zaman ba irin wannan manufa yake da shi ba, sai a ce ai ɗan tawaye ne.
Gaskiya ne.
Ai daman ƴan tawaye ne, ra'ayin ƴan tawaye ne wannan. Kullum wanda duk Allah ya nufa ya fahimci tauhidi, wallahi billahi bai jin tsoron kowa. Misali na farko kenan. Bari in sake ba da wani misali na biyu. Ranar da Ubayy bin Salul, shugaban munafukan duniya, ranar da ya rasu, sai ɗan shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubayy bin Salul sai ya zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙi alfarma biyu. Alfarma ta farko, ya Rasulallah, ina roƙonka taimake ni da rigarka mai albarka, ni ma mahaifin nan nawa likkafani da ita ko ya ji sauƙin azabar wuta daga gurin Ubangiji. Manzon Allah ya yi alkawari ya ce zan ba da. Ya Rasulallahi, ina roƙon kai mai sallah. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda zai mai sallah. Da aka zo aka aje gawar Ubayyu bin Salul, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya zo ya riƙa jan rigar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulallahi, kada kai ma mutumin nan sallah. Ya Rasulallahi, yanzu za ka yi ma mutumin nan sallah? Shi ne fa da aka je yaƙi guri kaza ya haɗa musulmi faɗa da mutanen muhajiruna da ansar. Ya Rasulallah, mutumin nan fa shine ya ce wala in raja'ana ila almadinati la yakhrujanna al'azzu min hal azal. Ya Rasulallah, mutumin nan shine ya ma Aisha kazafi. Ya dingi lissafa wa manzon Allah wannan. Amma duk da haka, tunda dai Allah bai hana manzon Allah ya sallar ba, manzon Allah ya tsaya kan gawar Ubay bin Salul ya mai sallah. Bayan da ya mai sallah, daga baya Allah ya ce wala tusalli.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, har abada daga yau kar ka sake tsayawa kai madayin su sallah. Wala taqum ala qabrihi, ko tsayuwa akan kabarin ma kai ne addu'a kar ka sake yi. Me yasa? Innahum kafaru billah, domin sun riga sun kafirta da Allah mai girma da ɗaukaka, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa matu wa hum fasiqun, kuma suka mutu suna fasikai. Kai, wannan aiki da Umar bin Khattab radiyallahu anhu yayi a yau, ya riƙa jan rigar manzon Allah, in a yau ne wani yayi ma wani shugaba haka, sai a ce ai dan tawaye ne, dan tawaye ne, bai da da'a, dan tawaye ne, bai da da'a. To mutane ba su san me tauhidi ba. A dubi yaran nan na Ashabul Kahfi, iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi.
فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها.
Laqad qulna.
لقد قلنا إذا شططا.
Don girman Allah, dubi yaran nan Ashabul Kahfi, iz qamu, a yayin da suka tsaya gaban Daƙayanusu suka ce kai Daƙayanusu, saurara ka ji. Iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi, muna gaya maka mu ubangijin mu shine rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasa, kuma muna tabbatar maka lanna da uwa min dunihi ilaha, har abada ba za mu kira wani Allah ba Allah ba mu ce abin bautawa mu ne. In mun yi haka, laqad qulna idan shaɗaɗa, in mun yi haka to mun yi zuƙi ta mallau, mun shara da ƙarya. Mai imani wallahi billahi bai jin shakkar kowa. Wai ana sa yara suna fito da wasu tsofaffin ƙasar don a ba mu tsoro. Ana sa yara suna fito da wasu tsofaffin ƙasar, ai daman tuntuni ba su da da'a, ai kaza kaza. Ai mu a dubi abin da ya faru shekara 30 baya na ƙasar ɗin da aka sa. Lokacin ma muna cikin ƙuruciya, duk da ga manya-manyan malamanmu a gabanmu, ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ga Sheikh Ismaila Idris, haka muka tsaya tsayin daka muka fahimci abin da muka fahimta na tauhidi. Kuma abin da wasu suka kasa ganewa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yana son jarumi tsayayye akan tauhidi. Sheikh Ismaila Idris yana son jarumi tsayayye akan tauhidi. Bayan akwai lokacin da nan a Sultan Bello, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kawo wata mas'ala wadda mu mun karanta hadisan da ya saba ma abin da yake faɗi. A fili muka yi jayayya da Malam Abubakar Gumi a fagen karatu, ya faɗi hujjar shi mu faɗi tamu, ya faɗi hujjar shi mu faɗi tamu. Wallahi bayan an yi wannan abun bai fi wata ɗaya ba, tsanani wata 3, sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya aiko gidan nan ana nema na, ina nufin gidana, so uku ba a same ni ba.
Na dawo tafiya aka gaya mun malam ya aiko yana nema na. Nan da nan, walfauru da gaggautawa faradun farilla ne, na tafi gaban malam. Na ce, "Malam, ka yi haƙuri, an ce ka aiko har sau uku ba a same ni ba." Ya ce, "A'a, wani course na sama maka na koyawa masu wa'azi wa'azi a Egypt. Za ka tafi?" Na ce, "Me zai hana ni tafiya a karama kalla?" Ya ce, "Kana da fasfot?" Na ce, "Ba da fasfot." Malam Bakar Mahmud Gumi ya sa hannu a jihun shi ya fito da kuɗi 2,500 a lokacin, bani mantawa. Ya bani, ya ce in je in fasfot. Na yo fasfot, na ɗauko na kawo mashi. Bayan da na kawo mashi, malam ya shirya mana tafiya zuwa Lagos. Lokacin embassy na Saudi Arabia yana Lagos, na Egypt da duk ma embassies. Malam Abubakar Gumi ya ɗauke mu da ni, ko in ce Malam Abubakar Gumi, Alhaji Baba Gusau, Malam Sunusi Gumbi da ni. Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya biya mana kuɗin jirgi zuwa Lagos da na dawowa. Da ya ga an ɗau lokaci ba a yi mun biza ba, ya sake ɗaukan mu muka sake komawa, sai da muka yi mayawa biyu. Shi yake ɗaukan nauyin tiket ɗinmu zuwa da dawowa, kuma shi ya biya mana masauki a Lagos. Har Allah ya nufa na tafi Egypt, na je ne karatu na dawo. Domin su wa'innan malaman abinda ma suke so, waye zai tsaya ya fito na fito da su akan a fito da gaskiya. Kuma karatun da Malam Abubakar Gumi yake koya mana bayan an yi magariba, a la'asar afuwan, in an yi la'asar yana koya mana littattafan fiƙihu. To in aka zo wajen karatu, malam ya fi son ɗalibin da zai tsaya ya jayayya da shi akan matsala. Wannan shine tauhidi. To awai sai na ga wani ya rubuta, wai yanzu ne suke nuna suna son Sheikh Ismail Idris. To bari in ba mu wani misali na hadisi. Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallah, baka dan bani wani shugabanci ba?" Shi ma yana so ya ɗanɗana. Yana faɗin wannan kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki kafaɗar Abu Zarr al-Ghifari, ya ce, "Kai Abu Zarr, saurara ka ji, shi shugabanci amana ce, ita kuma amana kai ta ce da dana sani ranar tashin alkiyama in ba wanda ya tsare ta yadda ya kamata ba." Wannan kalmar da manzon Allah ya nuna wa ya gaya wa Abu Zarr al-Ghifari ya nuna baya ƙaunar shi ne ko ɗaya. To idan kana da basira, idan mutane suka kewaye ka, ka tsaya ka kula da kyau waye ke ma fadanci na ƙarya, in ya koma bayan idan kai zage ka, waye kuma zai fito ya gaya maka gaskiya kuma ya jayayya da kai akan tsayawa kan gaskiya. To wannan da yake tsayawa ya jayayya da kai akan ka tsaya kan gaskiya, kai adalci, ka kiyaye kaza, kai kaza, wannan a ka'idar musulunci shine masoyinka. Wa'incan abubuwa da suka faru, wasu na tsammanin ai akwai wai kuruciya, ai ko akwai kuruciya ba mu fita akan layi ba. Wallahi ba mu fita akan layi ba. Yanda muke bayan shekara 30, abinda aka ji mun faɗi ɗin nan a lokacin zuwa yau ba mu canza ba, ba mu tashi akan abinda muke a kai ba. Muna nan, qul amantu billahi thumma istaqim. Tunda na zauna gaban marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Ban ji tsoron in fito in gaya mai abin da yake na gaskiya ba. Wallahi billahi babu mutumin da zan mafadanci in kasa gaya mai gaskiya, ba wannan mutumin, ba shi. Saboda haka tauhidi aka karantar da mu. Wa'innan abubuwa yanzu dubi, wani mutum ya bugo min waya daga jihar Kebbi. In na ce wani mutum, kamar mutum ɗaya, wallahi billahi sun fi mutum 100. Suna takaici, ya za a yi ɓangaren nan inda bandit suke kashe mutane, yankin Zamfara, yankin Katsina, yankin Kebbi, wani ɓangare na Sokoto. Ba yau ɗin nan yanzu maganan nan fa da muke yi, ba wanda ya isa ya bar Funtuwa ya ce zai shiga Gusau a yanzu nan da nake wannan maganan nan, ya ce zai bar garin Funtuwa ya kama hanya ya shiga Gusau. Bare ya bar Gusau ya tasan Mafara, bare ya bar Mafara ya tasan Sokoto. A ce ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta sauka wannan yanki har ta bar gurin, ba a taɓa matsalar nan ta bandit ba, ba a yi maganar kidnapping ba, ba a yi ma addu'a a ce wa'inda ake kakkashe wannan Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yi masu rahama, Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Haka fa aka yi karatun aka tashi salin alin, babu wannan. Me dalili? Wai dan jin tsoron kada a taɓa wannan sashin a ce an soki gwamnati. Karfa ka daɗa kanka rage. Wai kada a taɓa wannan ɓangaren a ce an soki gwamnati. Wallahi mu ɗin nan akwai mutanen da suke da yawa cikin gwamnatin nan muna da alaƙa da su, kuma kyakkyawar alaƙa, amma wannan ba zai sa idan mu ya rufe ba mu kasa faɗin abin da yake na gaskiya. Iyaka mu abin da ba mu koya ba, cin mutunci, mu kama sunan mutum mu aibanta shi, mu ci mutuncin shi, mu wulaƙanta shi. Mu marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai koyar da mu wannan ba, amma abin da muka koya, qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce ka yi imani da Allah kuma ka tsaya tsayin daka akan haka. Ina jin ko karatu na na shekaran jiya a nan gurin, sai da na yi kira na ambaci kuma manyan mutanen da abin ya shafa. Na kira mai girma ministan tsaro babba, tsohon gwamnan Jigawa Badaru. Na kira tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun. Na kira shi ma mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu. Na haɗa su da Allah, na ce kuma su haɗu da mai girma Tosin Ajayi, DG na DSS na ƙasa, da mai girma Chief of Defense Staff da Chief of Army Staff, da mai girma Inspector General of Police. Na ce don Allah, don girman Allah, ku haɗu ku duba matsalar nan ta bandit. Wai me yasa har zuwa yau aka kasa kawo ta? A nan ne wannan magana, kila kwana 2 ko 3. Kuma wa'innan mutanen da na ambata, kusan in ce a cikinsu ɗaya ne kaɗai kurin zan ce ban da wata alaƙa da shi, amma duk wa'innan mutanen ba wanda ban sani ba, ba wanda bai sani ba. Har ma na faɗi wata magana, na ce kila ma ku a matsayinku na 'yan arewa, mai girma shugaban ƙasa ya ɗora muku amanar kulawa da harkar tsaro ne, a matsayinku na 'yan arewa ya ga za ku tsaya ku yi kishin yankin da kuka fito, ku magance wannan ɓarnar da take faruwa a yankinku. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la zawali duniya ahwanu inda Allahi ala qatali mu'minin.
A ce duniya gaba ɗaya ta gushe, ba ma duniyar gaba ɗaya, wallahi ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe mumini ƙwaya ɗaya ba gaira ba dalili. Akwai hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man a'ana ala qatali muminin walau bi shadari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisu min rahmatillah. Wanda ya taimaka akan a kashe mumini da rabin kalma, ba cewa yayi ku kashe shi, ya ce ku ka shadaril kalima, rabin kalma kawai, zai zo ranar tashin alkiyama gaban Allah an rubuta a gaba ga goshin shi, wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ya ce, Ka'aba, kina da girma, kina da haiba, kina da kwarjini, kina da mutunci, kina da girma a gurin Allah da gurin al'ummar musulmin duniya, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki a gurin Allah. Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce, ma kana li muminin an yaqtula muminan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Bai dace mumini ya kashe mumini ɗan uwansa ba illa khata'an, sai dai bisa kuri. To dubi abin da ya faru kwanaki can a Malumfashi, dubi abin da yake faruwa a wa'innan hanyoyin da na ambata. Duk ƙwarewar sojojinmu da jami'an tsaronmu, za a ce sun kasa magance a wa'innan musibun ne? A wata ayar Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, za a mai tukunci guda biyar. Na ɗaya, fajaza'uhu jahannamu, Allah zai mai tukunci da shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawama a ciki. Na uku, wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya mai tattalin azaba wacce take mai girma. To akan wannan nake jawo hankalin al'ummar musulmi a tsaya a karantar da mutane tauhidi na haƙiƙa. Wani irin tauhidi? Tauhidin da za ka aji kowa gefe guda, ka sa Allah a gaban ka shi kaɗai kurin. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa inda suka yi imani da Allah, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kada ku ɗauki Yahudawa da Nasarawa badaɗayinku. Me yasa?
بعضهم أولياء بعض.
Su shashin su suna son sashi.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Wanda duk ya jibince su, to shi ma nasu ne. Kai, ka ji wata basara, Allah ramma, ka yadda da ita. Wai wani rabaran ne aka fira da shi a nan Kaduna, aka ce yanzu da ku da musulmi suwa suka fi yawa a garin nan? Awal, ka yi haƙuri.
Ya ce eh, mu mabiya Yesu Almasihu mun fi yawa. Ya ce to me dalilinka? Ya ce baka ga ranar Asabar da Lahadi ba, duk sai ka ga a shagunan sai da safiya fa na motoci, na kekuna, na kayan plumbing, na kayan waya, na kaza, duk an rufe. Ce eh, to mun ji wannan hujja. Hujja ta gaba fa? Ya ce in ka ga mutum da T-shirt ba hula, namu ne shi ba. Ga hula kana ji? Wai duk wanda kan shi ba hula wai nasu ne.
Sun yi kamar.
Shi yasa wani ɗan uwa yanzu ne ya kawo man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Inna Allaha la yahdil
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shiryar da mutane waɗanda yake azzalimai. To ko za a karanta wannan ayar ka tana da tsawo da yawa. Amma karanta ta guda ɗaya ce sai mu tsaya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku riƙi maƙiyina maƙiyinku badaɗayi masoyi. Na'am.
تلقون إليهم بالمودة.
Har ku zo kuna jefa masu ƙauna da soyayya.
وقد كفروا بما جاءكم من الحق.
Alhali wa kafaru bima ja'akum min alhaqi, alhali sun kafirce ma abin da ya zo maku na gaskiya.
يخرجون الرسول وإياكم.
A inda za a gane haka gashi nan ma yukhrijuna rasula wa iyyakum, suna fitar da manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin garin Makka, wa iyyakum, da ku kanku. Me yasa ake fitar da su?
أن تؤمنوا بالله ربكم.
Dan kadai kurin kun yi imani da Allah Ubangijinku.
إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي.
In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fito jihadin nan saboda ni ne, in ji Allah, wabtiga mardati, da neman yardata, in dai kun fito jihadin nan ne saboda Allah da neman yardar Allah, to kar ku riƙa yin wannan mummunar ɗabi'ar ku jefa masu soyayya. Na'am.
تسرون إليهم بالمودة.
Har ku riƙa ɓoye soyayya tsakaninku da su. Wa ana
وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce alhali ni na san abin da kuke bayyanarwa da abin da kuke ɓoyewa. Wa man yaf'alu min
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Wa man yaf'alu minkum, kaga duk wanda ya aikata wannan daga cikin ku, faqad dhalla sawa'a sabil, to wallahi ya bace ya bar asalin hanyar da ake so ya bi. In yathqafukum
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء.
Me suke guri?
وودوا لو تكفرون.
Allah ya ce in yathqafukum, kun ga in suka yi nasara akan ku, yakunu lakum a'da'an, wallahi za su zama makiya akan ku. Wa yabsudu ilaikum aydiyahum, kuma za su shimfiɗa hannayensu akan ku, wa alsinatahum, da harsunansu, bisu'i, da mummunan manufa. Wa waddu law takfuru, kuma sun yi gurin da ma kun kafirce ma Allah.
To bari mu tsaya nan saboda lokaci. Asalin dalilin da yasa aka saukar da wa'innan ayoyin, wani bawan Allah ne yana da ‘yan uwa a cikin garin Makka. Sai manzon Allah ya tara al'ummar musulmi a masallaci, ya ba su labarin zai kai farmakin yaƙi. Zai kai farmaki na yaƙi. Kan wannan dalili sai ya yi wuf, sai ya rubuta wasiƙa zuwa garin Makka. Ya yi gaisuwa, ya yi sallama, a ya yi gaisuwa afuwan, sai aika ma da kafirai. Abin da ya sa na rubuto maku wannan takarda, labari nake so in ba ku mai ƙarfin gaske. Tabbas manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai kawo farmakin yaƙi. To ku shirya, kuma kowa ya ta kanshi. Kun san yaƙin manzon Allah ƙarfi gare shi, bayan nashi ƙarfin da na jama'arsa kuma akwai na mala'iku da Allah zai aiko, to ku kame kanku. To bayan ya rubuta wasiƙa, sai ya jinga da wata tsohuwa wadda za ta kai wasiƙar zuwa cikin garin Makka. Tsohuwar ya jinga da ita, ya biya ta kuɗin aiki. Saboda makirci irin na mata, sai ta warware kitsanta, sai ta cusa wasiƙar cikin kitso, ta sake kitsa kan. Bayan ta sake kitsa kan, sai ta ɗau itace, kai ka ce ice ta yau, sai ta kama hanya. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yaƙin nan fa da za ka kai farmaki, wani ya tona asirin yaƙin, ya aika ma Qurayshawa, wasiƙan na nan ta tafi, ka tura aiko a anso. Sai aka tura Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da wani, sai bi hanya, suka kai suka kawo, su ba su ga kowa ba sai wannan tsohuwa. Suka kai suka kawo, ba kowa a hanya, sai ita tana ta tafiya tinkis tinkis. Sayyidina Aliyu ya ce, ke ko ke ce aka ba wasiƙa ki kai garin Maka? Ta ce, ni na ruwa na ma da wata wasiƙa, me na ma sani game da wata wasiƙa, ni da na yo itace. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce, ke ko ki fito da wasiƙan nan ko yanzu in raba kanki da wuyanki. Ana gaya mata haka, ya ta sauke itace, sai ta warware kitso, sai ta fito da wasiƙa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya riko wasiƙa, ya kawo ta har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka taso wannan mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin, in wani muhimmin al'amari ya taso, kiran sallah ake dan kowa ya san ga wani abu muhimmi. Da aka taru a masallaci, manzon Allah ya ɗaga wannan wasiƙa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wane ne ya rubuta wannan wasiƙar, ya tona asirin musulmi, ya aika ma Ƙuraishawa da wannan wasiƙar? Shiru. Wane ne ya rubuta wannan wasiƙar? Manzon Allah ya magana ta ɗaya, ta biyu, ta uku. In fa bai miƙe ba, zan roƙi Allah ya aiko mala'ika ya miƙar da shi. Tabbi, ai sai ya sauri ya miƙe, ya ce, ni ne ya Rasulallah. Hatibu bin Abi Balta'a ya ce, ni ne ya Rasulallah, amma wallahi billahi ya Rasulallah, ni ba munafiki ba, kuma ni ban yi wannan ba dan in cutar da musulunci da musulmi. Wallahi dangi nike da shi da ƴan uwa da waɗanda suka taimake ni a garin Maka, shine nike jin tsoron kada wannan yaƙi ya auka a kansu, da na san ƙarfin rundunar yaƙin Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, to al'ummar musulmi, kun ji Hatibu bin Abi Balta'a ya rubuta wasiƙa.
To a ɗan saurara kaɗan mu ga abin da Allah zai saukar a kan shi. Eh, kada wanda ya ziyarce shi, kada wanda ya mai sallama. In yi ma sallama kakka amsa, kakka sai komai a wajen shi, kuma kakka sai mai. Mu ɗan saurara mu ga me Allah zai ce a kan shi. To shine daga baya sai wannan aya ta sauka: ya ayyuhal ladina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Kaga tun daga farko sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuɓuta, ba munafiki ba ne. Da munafiki ne da ba za a ce ya ayyuhal ladina amanu ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum idh kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a maradati tusirruna ilaihim bil mawadda wa qad har zuwa ƙarshe. Wannan shine sababin nuzul na ayar. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna nan daram daƙau akan tauhidi. Wallahi billahi, akan gaskiya babu mutumin da za mu iya ɗaga makafa kowaye. Wallahi in dai akan gaskiya ne, ka je ka ce mana ‘yan tawaye, ka je ka faɗi duk abin da za ka faɗi, amma in dai batu ne na gaskiya, wallahi muna na akan gaskiya. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan.